Wato babu ainihin a ƙoƙari da zabura domin yin imani. Wannan Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce iqtaraba lin-nasi hisabuhum, wato ya yi magana kusaci.
Na'am.
To wannan kusaci kuma a wata sura, suratul Nahl, sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ata amrullahi fala tasta'jilu subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Wato al'amarin Allah ya zo, yayi amfani a nan ma ata din da lafazin madi, wato lafazin abin da ya riga ya wuce. To shine malamai suka ce wannan lafazi na mari Allah subhanahu wataala ya amfani da shi ne tahaqquqan li wuqu'iha, dan sakankan cewa tabbas a tabbatar mana mu masu ji cewa ta. To wannan kuma iqtaraba kullu atin qaribun. Masu magana suka ce duk wani abu mai zuwa, to lalle aka ce mai zuwa ne, mutane hisabun su yayi kusa, ma'ana hisabun shi ranar tashin kiyama kamar ta riga ta zo ne. Na'am.
ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون.
Ma ya'tihim min dhikrin min rabbihim, babu wani ambato da zai zo musu daga Ubangiji muhdasin shay'an da aka zo da shi farar da wani abu, wato fa shay'an da wani abu, ai lafazin Qur'ani, wato daga Alqur'ani, wato ba wani abin da zai zo musu na ayoyin Qur'ani wanda ake sabon sakwarwa illa stamaru wa hum yal'abun, sai sun ji wannan ayoyin alhalin suna masu istihza'i, suna izgili, suna wasanni. Wannan wasanni da suke yi na nuna cewa wannan ayoyin abin da suke faɗa kamar wasa ne. To Allah ya ci gaba da bayani akan halin da suke ciki yayin da ake saukar da Qur'ani. Lahiyatan.
لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتاتون السحر وأنتم تبصرون.
Lahiyatan qulubuhum, zukatansu suna cikin gafala an ma'anahu ga ma'anar Alqur'ani. Wa asarrun najwa, sai suna ɓoyewa gani a junansu. Yawa alladhina zalamu, a su waɗanda suka yi zalunci, badali ne wannan, wato su waɗanda suka yi zalunci su ne suke ɓoyewa gani a junansu, sai su ringa cewa hal hadha, shin wannan ai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam illa basharun mislukum, ai shugaba sallallahu alaihi wasallam ba kowa ba ne face mutum daga cikin ku. Wa ma ya'ti bihi sihrun, shi yasa ake cewa mu ba mu ake gaya wa cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama mutum ne kamar kowa ba. Kafirai ne fa suke faɗa, suke cewa hal hadha illa basharun mislukum. To sai Allah ya umarce shi, shi ya faɗa, ya ce a ma'ana illa basharun mislukum yuha ilayya. Wani malami ya ce daga nan an samu bambanci. Wato tunda ma ana illa basharun mislukum, ni ba mutum ba kowa ba ne face mutum kamar ku, sai ya ce kuma yuha ilayya, daga nan ya ce aka samu bambanci. Annama ilahukum ilahun wahid wa man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada. To wannan sai Allah subhanahu wata'ala yake nuna mana mai ana yake nuna mana cewa lalle su kafirai suna ga tunda mutum ne daidai da su, ai ba da wani abu ya zo ba. Amma masana Allah kuma suke cewa huwal bashar la kal bashar bal huwa kal yaquti bainal hajar. Shi mutum ne amma ba kamar mutane, shi kamar yaquti ne a cikin duwar wata, sallallahu alaihi wasallam. To wannan a al'amarin illa basharun mislukum kenan. Amma ta tuna sihira, sai su ringa a tsakanin suna zancen wannan na gane, sai su ringa yanzu ashe kwa zo ku ringa zuwa wa sihiri, kuna bibiyar sihiri, tattabi'una wa antum tusiruna, alhalin kuna gani, ta'lamuna annahu sihr, kuna ganin cewa kuma wannan abun kun san cewa sihiri ne. Saboda su suke ta nuna cewa Waɗannan al'amura na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sihiri ne. Sun kasa tsayawa kan kalma ɗaya. Sun ce sihiri ne, sun ce bokanci ne, sun ce koya masa ake, koya yayi. Bal asatirul lawwalina katabaha ko?
Asatirul lawwalina فهي تملي عليه.
Wa hiya tumla alayhi.
وأصيلا.
Eh, bukratan wa asila. To wanda suka faɗi irin wannan kalmomi sun kasa tsayawa akan magana ɗaya. To ai wannan ne yake nuna cewa su kansu ba su sakankance da abubuwan da suke faɗa a kansa ba sallallahu alaihi wasallam. Qala rabbi ya'lam.
قل ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم.
To kul, ka ce da su, kullahum, ka ce da su, rabbi ya'lamul qawla, ubangiji na ya san wato kowane irin furuci ka'inan da ya kasance fis sama'i wal ardi, a sammai da ƙasai. Wa huwa samiul alim, shine mai ji lima asarruhu, ga abin da suka ɓoye, al'alimu bihi, wanda yake kuma masani ne da shi. Amma a ainihin qira'ar Hafsu kuma qala rabbi a'lamu. Eh, rabbi ya'lamu. A nan kuma a qira'ar Warsh annafi shine kul rabbi ya'lamu ko?
Na'am.
Eh, kamar yadda malam ya karanta.
Na'am.
Na'am.
بل قالوا أضغاث أحلام بل افتريه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون.
Bal, har yanzu bal ɗin wannan dai lil intiqali min garadin ila akhar fil mawadi'i thalatha, a wurare guda uku za a faɗe ta. Bal qalu, sun dai ce, fi ma ata bihi min alquran, cikin abin da ya zo da shi daga Qur'ani, huwa adghasu ahlamin, cewa wato mafarki ne, rikitaccen mafarki ne, shine adghasu ahlamin, ai akhlaqar ra'aha fi nawm, wato a bacci ne yake ga waɗannan abubuwan sai yake ganin haka ne. Ashe su ba sa mafarki? Ba wanda yake mafarki a cikin su? Ba suka kasa kawo irin wannan. Balim tara, suka zo suka ce kuma kirkira yayi, ikhtalaqahu, shi ya kirkiro shi. Kaga bal guda biyu kenan. Bal huwa sha'ir, suka ce balle shi fa sha'irun, mawaki ne. Wa ma ata bihi shi'run, abin da ya zo da shi a Qur'ani shi'iri ne. Bal ya'tina bi ayatin kama ursila al-awwalun, to ya zo mana man da wata mu'jiza kamar yadda aka aiko na farko, kan naqati wal asa wal yad, da naqati ita ce taguwa, da naqatu salih kenan kamar misalinta, wal asa da irin sandar annabi Musa, wal yadi da kuma hannun annabi Musa da yake fitarwa ya nuna mu'jiza. To wannan bal, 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 bal lil idrab shine ta zo dama ita tana zuwa ne ta ainihin sauya wani abu da aka ɗauke shi a haka. To da ba an ɗauka ba haka ba, sai suka ce a ai mafarki ne, rikitaccen mafarki ne. Suka dawo suka ce a'a, ai kirkira yayi. Suka dawo suka ce a'a, waƙa ce. Sun fa san mawaƙa, sun fi kowa sanin mawaƙa, don ba a yi mawaƙa irin nasu ba. Ba na tsammani, ban san yarurruka ba, amma ba na tsammani akwai wani yaren da yake da mawaƙa irin na Larabawa, musamman kuma na jahiliya, wanda daga wajensu aka samu abun wanda ba a tsara shi suka yi ba, waƙa suke yi murtajala, mutum yana tsaye zai zauna ya waƙe abu, ko yana cikin farauta, ko yana cikin yaƙi, ko ya waƙe mace, ko ya waƙe doki, ko ya waƙe dare, duk gashi nan babu irin abin da yake na yanayin wurinsu wanda ba su waƙe shi ba, inda mai muhimmanci. To inda waƙa ce Ƙur'ani, ya kamata a ce an ga salo irin na abin da suke faɗa a waƙar su a cikin Ƙur'ani, amma kwata-kwata Ƙur'ani ya yi dama, waƙa ta yi hagu. To amma saboda son zuciya sai suke cewa shi mawaƙi ne sallallahu alaihi wasallam. Wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Allah subhanahu wataala ya ce ba mu karantar da shi waƙa ba, kuma ba ta ma dace da shi ba sallallahu alaihi wasallam. Eh, na'am.
ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون.
Ma amanat qablahum min qaryatin, babu wata alƙarya da ta yi imani gaba gare su, ai ahalha, wannan mutanen wannan alƙarya, halakna, da muka halakar da ita, bi takdibiha, da ƙaryatawarta, ma ataha min al-ayati, na abin da ya zo mata na daga ayoyi, wato mu'jizozi. A fahum yu'minun, shin su za su yi imani da wannan mu'jiza da suka gani?
La, ba za su yi imani ba.
Na'am.
Na'am.
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا يوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilayhim. Allah ta'ala yake cewa ba mu aiko ba gaba gare ka illa rijalan, sai mazaje, nuhi da muke yin wahayi. Wa fi qira'atin bil ya wa fatihil ha. Wato yuha ilaihim kenan. Wato ba mu aiko gabaninka ba sai dai mutane wanda ake musu wahayi. La mala'ikatan, ba mala'iku ba ne. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi ma'abuta sani in ku ba ku sani ba. Su ne ulama at-taurat wal injil, masana at-taura ko kuma masana injila. In kuntum la ta'lamuna, in ku ba ku sani ba. Dalika fa innahum ya'lamuna, wasu sun sani. Wa antum ila tasdiqihim aqrabu min tasdiqil mu'minina bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ku kuma ga gaskata su kun fi kusa akan gaskatawa mu'minai ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan cewa Allah subhanahu wata'ala yana ba su ansa na cewa dama mutane aka aiko. Da can ma ba aiko da waɗansu ba. Su mala'iku masu kawowa sako ne, amma ba manzanni ba ne da ake aiko wa mutane tsakanin mutane su kawo shari'a. A'a, babu wani mala'ika da aka aiko shi aka ce shine manzan wata al'umma. Saboda haka Allah subhanahu wataala yake cewa su tambayi wato ma'abuta a Taura da Linjila. A ciki an faɗi annabawa su waye, kuma a ciki an ba da bushara ta zuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Wannan a ƙarshen na ayar ya haɗa abubuwa da yawa na ijazi na Alqur'ani. Wata rana sai wani sahabi zo yake tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi duk wani abu da aka ce akwai shi a Qur'ani, to yanzu kamar gurasa da yanda ake yin ta, ya za a san ta a Qur'ani? Yace a je a tambaye mai gurasa. Da aka ce ai ba a cikin ne, ya ce ai fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Tambayi ma'abuta sanin yadda ake yin gurasa in ku ba ku sani ba. Ku tambayi ma'abuta likitanci su gaya muku in ba ku san abin da yake cikin likitanci. Duk wani ilimi Allah ya tattare shi ya mai da shi gurin waɗanda ya ba su. In dai kana neman sanin wani abu, to je ka wurin masu shi. Shi yasa mai hikima da kuma Hakim yake cewa kullu ilmin sal anhu ahlahu. Kowane ilimi ka tambayi ma'abucinsa shi, ma'abutansa. Yanzu idan ka zo kana maganar Qur'ani da wasalin da yake cikinsa, in ka zo sa ma kana sa rufu a wurin abin nan, ma a wurin da za ka sa ainihin fata, yanzu za su yi nan da gyara a ciki. Idan can an ƙetare za su ce can akwai ketara. To haka zalika kuma idan ka zo wurin malamin nahawu, kai kuskuren nahawu ko a wajen kai kuskuren li'irabi, yanzu zai ce waccan an yi kuskuren li'irabi a can. Haka idan ka zo wurin malamin arudi, ka ƙi shiga cikin tsarin wannan buhuri ɗin, ka fita daga ciki ka ce waƙa za ka yi, zai ce ma ba haka ba ne. Haka idan ka je wajen likita, to fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Shi Qur'ani ba sai ya zo ya faɗi kowane ilimi dalla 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 ba, a'a, gaba ɗaya yana haskawa, amma babu ilimin da Qur'ani bai haska cikin sa ba. Babu ilimin da bai haska cikin sa ba. Babu wata hikima da Qur'ani bai haska ta ba. Na'am.
وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين.
Wama ja'alnahum jasadan. Allah subhanahu wataala ya ce ba mu sanya manzanni su zama wani jiki ba, su ne ar-rusul kenan. Su zama jiki, ba mu sanya su jasadan la ya'kuluna ta'ama ba, wato jikin da baya cin abinci. Ba mu sanya su zama jikin da baya cin abinci ba. Suna cin abinci, bal ya'kuluna wa ma kanu khalidina, kuma su ba masu dawwama ba ne a duniya, suna mutuwa su ma. A cikin waccan aya cikin Suratul Furqan ne ko?
Na'am.
Wa qalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq lawla unzila alayhi malakun fayakuna ma'ahu nadhira aw yulqa ilayhi kanzun aw takuna lahu jannatun ya'kulu minha wa qala adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashhura.
يأكل
To unzur kayfa darabu laka al-amthal fadallu fala yastati'una sabila. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Suratul Furqan.
Wato su manzannin dama masu cin abinci, amma sai su mutane suke cewa, yaya ake aiko manzanni masu cin abinci?
Na'am.
Ya ga wannan manzo yake cin abinci kuma har yake yawo a kasuwa? Ai da za a aiko masa wata taska ma daga sama da wanda zai ringa ci daga ciki. To shine kuma daga nan harin suka koma suke cewa ai sihirtacce ne. To duk wannan irin maganganun da suke ne wanda ya hana su yin imani da Allah subhanahu wataala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah yake cewa thumma saddaqnahum alwa'da.
ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين.
Thumma saddaqnahum alwa'da, sannan muka gaskata musu alƙawari bi inja'ihim, na tserar da su da aka yi. Fa anjaynahum wa man nasha'u, muka tserar da su da wanda muke so, almusaddiqina lahum, waɗanda suka gaskata a gare su, su manzanni kenan. Wa halakna almusrifina, sannan muka halaka da waɗanda suke mabarnata, wanda suke almukaththibina lahum, masu karyatawa a gare su. Laqad anzalna ilaykum.
لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون.
Na'am. Allah yake cewa laqad anzalna ilaykum, hakika mun saukar a gare ku ya ma'shar Quraish, kitaban fihi dhikrukum, littafin da a cikin sa darajar ku take, ambaton ku yake. Da aka bi lughatikum, dan da harshen ku aka saukar da shi. Afala ta'qiluna, yanzu ashe ba ku yi hankali ba, ku nuna ku yi imani da shi. Wannan dhikrukum din a cikin Qur'ani Allah ya sa darajar Larabci da harshen Larabci da Larabawa. Larabci da wani abu ne wanda kawai iya bakinsa wani ɓangare na Jaziratul Arab. Su ne kada ake yin Larabci. Amma albarkar Qur'ani, Larabci ya samu kulawar da ya shiga ƙasar Farisa ya mamaye ta gaba ɗaya. Yanzu abin da ya rage na Farisa ba shi da yawa. Farisanci shi kansa a cikin Iran, shi kansa Farisancin harshen Larabci ya yi tasiri a cikinsa. Da aka shigo nan Afirka, sai da ya zama cewa gaba ɗaya Afirka ta Arewa Larabci ne, ta arewan arewa gaba ɗaya Larabci ne. Wannan Ƙur'ani ne ya jawo wannan al'amarin, da ba haka ba ne. Da Ƙibɗawa ne a Masar da Barbar waɗanda suke Afirka ta Arewa. Sannan dan idan ka shigo waɗannan ɓangarorin shine za ka samu baƙaƙen fata na Afirka. To duk gaba ɗaya waɗannan wuraren sai da aka yanki hatta baƙar fatar suka zama daga cikinsu akwai Larabawa. To idan ka je ka Sudan akwai Larabawa, idan ka je ka Ethiopia akwai su ‘yan kalila, idan ka je ka wannan Juzurul Qamar akwai su a nan ma kaɗan. Baƙaƙe ne duk waɗannan, akwai baƙaƙe a cikin Sudan, akwai baƙaƙe sosai. To duk waɗannan yankuna falalar Alƙur'ani ce ta yaɗa Larabci. Sun yi wani abu da suke kira harkatut ta'rib, wanda aka shiga ƙasashe da dama, Larabawa suka shiga, ba wani yare da ake sai Larabci. Kuma wannan ta'rib din ya fara ne tun lokacin daular Banu Umayya. Duk takardar da za a rubuta da Larabci ake rubuta ta. Ba su yarda a wancan lokacin a yi wata huɗu ba da wani yare ba Larabci ba. Duk takarda sai da Larabci. Saboda haka Larabci sai zama dole sai kowa ya koye shi, sannan zai zama ɗan cikin wannan daular yadda ya kamata. Da kasuwanci, da alƙalanci, da rubutun wasiƙa, da karantar da addini, duk gaba ɗaya da al'amuran mulki sun zama gaba ɗaya da harshen Larabci, duk saboda Ƙur'ani. Ƙur'ani ne yasa ya zama an samu kulawa da harshen Larabci, da yanda Ƙur'ani ya riƙe nahawun Larabci da harshen Larabci. Ce muke karanta a in haza ne ko, wanda lugha ce ta Banu Haris bin Ka'ab daga ciki, kuma a cikin makaranta Abu Amr bin al-Ala'i ya riƙe wannan karantarwa, Abu Amr bin al-Ala'i al-Basri. To wannan duk abubuwan Larabawa ne wanda ba dan Qur'ani ba da babu su. Duk wannan hikimar da ake ga ta Larabci da waƙe-waƙen nasu da komai, ba dan Qur'ani ba da babu su. To shi yasa Allah yake cewa kitabu fihi dhikrukum. Eh, littafi ne wanda a ciki ne, wato kitaban littafi ne wanda fihi dhikrukum, a ciki ambaton ku yake, a ciki darajar ku take. Ba.
Ba don Qur'ani ba, ana tsammanin larabci na fusha, fusha wanda ake ce masa da turanci classical Arabic, da babu shi. Saboda me? Duk ƙasar da kaje ta Larabawa gargaliya ake. In dai a kasuwa ka haɗu da su, akwai wanda ya ce min fa in kai fusha larabci irin wannan na Qur'ani, fusha, to sai ka ji ma wani yana ce ma sadaqallahu alazim. Ya ɗauka Qur'ani aka karanta. Akwai wanda ake ce masa wai ya larabci fusha, aka ce masa kai littafi ne, zaka na magana irin ta masu littafi, aka magana littafi ce. Akwai kuma wanda yake gaya min a garin nan, wani Bamusire ya ce min idan ya je Masar ya yi magana a kasuwa da fusha irin yadda muke yi da shi, cewa ya ta za a yi ya tafi lafiyarsa ba lafiyarsa kalau ba. Me yasa zai na magana da yaren da ba shi mutane suke yi ba? To wannan duk sai yake nuna cewa Qur'ani ne ya riƙe fusha har ta zama cewa ita ce lugarsu wanda take nuna darajarsu, wanda kuma take haɗe su ɗaya, wanda kowa ita kuma yake fahimta. Duk inda aka je, in dai wuri ne wanda yake ya kamata a ce hukuma ce take magana ko ilimi ne yake magana na addinin musulunci, to dole ne ka je fusha ita ce take tasiri a wannan wurin. Kuma ba wani abu ne ya riƙe fusha ba saboda Qur'ani, saboda shine littafin da ba zai canju ba. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, tanzilu min hakimin hamid. Na'am.
نعم. وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين.
Wa kam qasamna min qaryatin, da yawa muka halakar da alƙarya. Kam din wannan ma khabariya ce. Wato muka halakar da ƙarya, alƙarya, ai ahla, wato mutanen alƙaryar, kanat zalimatan, wanda ta kasance mai zalunci ce, kafira kenan. Mai kafirci ce. Wa ansha'ana ba'da qauman akharin, bayan ta kuma sai muka tayar da waɗansu mutanen, muka halicce wasu mutanen waɗanda suke waɗansu da ba waɗancan ba. Falam.
فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون.
Falamma ahassu ba'sana, yayin da mutanen alƙaryar wannan suka ji wato ba'sana, ainihin kamun da za mu yi musu na halakarwa, sha'ara ahlul qaryati bil ihlaki idza hum minha yarkudun. To daga wannan kuma zaka ga suna ta gudu, shine ya rubuna musri'ina, suna ta gudu, musri'ina masu gaggawa. Duk mutanen da za a halakar sai sun yi tunanin za su iya guduwa, sai gudun kuma ya gagare su. Sai ga duk inda suke sai azabar wannan ta je ta same su, kuma sai sun halaka. Na'am.
لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون.
Faqalat lahum almala'ikatu istihza'an, mala'iku sai su yi musu wato izgilanci da saboda irin aikin da suke yi, sai su ce da su la tarkudu, kada ku gudu. Warji'u ila ma utriftum, ku koma ga wannan daɗin da aka baku, ai nu'imtum fihi, wa masakinukum, da wannan gidajen naku, la'allakum tus'aluna, ko a tambaye ku shay'an min dunyakum, ko za a tambaye ku wani al'amari na duniyar taku. Alal ada, abu za al'ada, ku koma mana. Ga jin daɗin duniya, ku koma ku ji daɗin duniya. To a lokacin nan azaba ta zo, ko babu yadda za su yi. Qalu ya wailana.
قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
Qalu ya wailana, sai suka ce ya wannan ya kuma litambihi ce, wailana, wallahi halaka gare mu, inna kunna zalimina, lalle mu mun kasance azzalimai ne, bil kufri, da kafirci. To wannan wato suna ainihin nadama ne lokacin da azabar ta zo da ba za ta kau ba kuma. Duk gaba ɗaya kafirai suna yin nadama idan azabar ta zo, lokacin kuma da nadamar ba za ta yi amfani ba. Fama zalat tilka da'awa.
فما زالت تلك دعويهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين.
Fama zalat tilka da'awa, wannan bata gushe ba, ita ce da'awar su, addu'ar da suke ta yi, yad'una biha, suna addu'a da wannan, wayar radduduna, suna ta maimaita cewa ya wailana inna kunna zalimina. Shine Allah ya ce suna ta faɗan wannan, suna ta faɗan wannan, hatta ja'alnahum hasidan khamidin, har sai da muka sanya su wato girbabban hatsi, khamidina, suna matattu. Wannan hasidan din shine girbabbe, kasar'i al-mahsud, kamar wato hatsi wanda aka girbe shi, bil manajil, da lauje, da an qutilu bisayfi, Aka kashe su da takubba. Khamidina, suna matattu, ka khumudin nar, kamar wato bucewar wuta, idza tufi'at, idan an kashe ta. Wa ma khalaqna as-samaa
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين.
Wa ma khalaqna as-samaa wal arda, Allah ya ce ba mu halicci sammai da kasai ba, wa bainahuma, da duk abin da yake tsakanin su, la'ibina, muna masu wasa. Wannan shine yake nuna cewa duk al'amarin da yake tsakanin sammai da kasai ba kayan wasa ba ne. Duk kayan ilimi ne a ciki. Duk abin da Allah ya aza ilimi ne a cikinsa. Wani abin Allah ya kan sanar da bayansa ilimin su sani su amfana, saboda ya hore sammai da kasai din. In an san wannan ilimin kuma za a karu da wasu abubuwa na rayuwar duniya. Shine Allah ya ce bal dalina ala qudratina, muna nuni ne ga kudurar, wa nafi'ina ibadana, kuma muna amfana da bayan. Amma bayi ba za su gane ba sai sun yi bincike akan al'amuran sammai din, sun yi bincike akan al'amuran kasai, to sannan za su gane cewa duk gaba ɗaya abin da suke nema na amfanin duniya yana cikin wannan abubuwan da Allah ya halitta. To shi yasa Allah ya ce bai halicce su da wasa ba. Allah ya halicci duk abin da ɗan adam yake buƙata a nan duniyar. Kuma da kayan duniyar za a samu duk abin da ake cewa ci gaban ne, za a ci gaba da shi. In ci gaban bincike ne na kimiyya za a yi. Idan ci gaban bincike ne na ƙere-ƙere za a yi. Idan ci gaba ne na ilimin da za a bayar duk za a yi. Amma abin da yake zama matsala ga masu karanta rayuwa ko kuma su karanta sammai da kasai shine wanda suka rasa tauhidi kadai ta Allah. In an rasa wannan, to kuma yasa zaka ga ba sai a kama duniyar ita ga dangana, ita kawai aka yarda da ita. Yanzu duk ci gaban da ake da shi na kere-kere da na zamani wanda Turawan yamma suke da shi, babban abin da suka gaza a ciki shine imani da Allah. Kuma wannan shi yasa ya zama gaba ɗaya amfanin da wannan abin da suka yi musu iya nan ɗaya, iya kwanakin rayuwarsu, daga sun tafi sai wuta. Saboda me? Saboda ba su yi imani da Allah ba. To wannan shine abin da ake kiran musulmi akai, cewa mu musulmi mu gane waɗannan abubuwan domin mu du Allah ya yi. Amma kar mu ɗauki abin wasa komai, mu sa shi a gaba, ya zama cewa ilimi ne zai ganar da mu yadda za mu amfani sammai, mu amfani ƙasai. Eh. Na.
لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين.
Law aradna an nattakhiza lahwan, da muna so mu riki wani abu na wasa, ma yulha bihi, abin da za a yi wasanni da shi, min zaujatin aw waladin, na daga mace ko ya ko da, lattakhadnahu min ladunna, da mun riƙe shi daga wajen mu, ai min indina, min hurul ini wal malaika, daga hurul ini da mala'ika da mala'iku. In kunna fa'ilina, in ma mu masu aikata haka ne, lakinna lam naf'alhu fa lam narid, ya ce ba mu aikata haka ba, mu so shi ba. Subhanahu wa ta'ala. Allah ya tsarkaka daga duk wani abin halitta. Eh. Na'am.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
Bal naqdhifu bil haqqi ala al batil, Allah yake cewa muna jefa gaskiya, shine imani. Eh, narmi bil haqqi al iman, ala al batil, abu sa ƙarya ita ce kafirci. Fa yadda buhu, sai ta tafiyar da shi, fa idza huwa zahib, sai ga cewa ya tafi. Zahibun kenan. Wanda magahu fil asli asaba dimagahu bit tarbi, wato da magahu din wannan a asalin kalmar yana nufin ai ya samu har kwakwalwarsa da duka. Akwai saura? To kaga ya tafi ko? To shine fa yadda magahu fa idza huwa zahib wa huwa muqtaru, kuma wannan makasa ce. Wala kuma wailu mimma tasifun, kuma yake cewa ya kafiran maka, lalle ba ne ya tabbata a gare ku shine al'azabu shadid, azaba mai tsanani, mimma tasifuna Allah bihi, daga abin da kuke siffata Allah da shi, min az-zawjati aw al-walad, daga ainihin mata ko kuma da. To wannan Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce ban naqdihu bil haqqi, wannan yana nufin cewa duk imani idan ya shiga cikin zuciya ya yi rinjaye, shine yake tafiyar da kafirci gaba ɗaya. Shi yasa zaka ga waɗanda Allah ya sa musu hasken imani suna kafirai, lokaci guda, kamar Sayyidina Umar, lokaci guda ya musulunta.
Lokaci guda da ya ji wannan aya daga cikin sura, ayoyin cikin suratul Taha, kawai shikenan sai ya ce shi a kai shi wurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A nan kuma ya je ya karɓi musulunci. Saboda me? Bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fa yadmaghuhu fa idha huwa zahiq. Ya tafi, imani ya tafi da wannan abubuwan gaba ɗaya. Haka zalika duka sauran waɗanda suka zo suka ga wata aya suka musulunta, irin su Umair bin Wahab, da ya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya sanar da shi wani abu da Allah ya sanar da shi na gaibi. Aka zo aka shirya da shi zai kashe ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya zo har Madina ya abun nan, sai da ya zo ga takobi a hannunsa, ya ce masa, to me za ka yi ne ibn Wahab? Ya ce ai zuwa dai na musulunta kuma na biyo sawun ɗana da aka kama a yaƙin Badar. Ya ce haba Ibn Wahab, ko dai ka zo ka kashe ni, ko da kuka haɗu da dare aka yi shawara aka ce za a biya ma bashi ma an kashe ka, aka ce ka zo idan kowa ya kauce ka kashe ni, ka zo ka kuma yanzu kake nema a bar mu daga ni sai kai ka kashe ni da takobi a hannunka, kuma ya za ka ce ba ka yi ne? Ya ɗau takobin ya yi jifa da shi, sai ya ce ashhadu annaka rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ashhadu annaka rasulullah. Eh, saboda ya ga cewa lalle wannan al'amarin ban da su ba wanda ya sani, amma kamar wato a littafi ake karanta mana abin da aka yi gaba ɗaya. Shi ne ya jifa da ya taɓa ya ce ashhadu annaka rasulullah. Daga nan shikenan, wanda qadimu bil haqqi ala al-batil fa yadmaghuhu fa idha huwa zahir. Eh, ƙarya ta ce. Eh. To shine walahu man fis samawati.
وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون.
Walahu ta'ala man fis samawati wal ard, yana ga Allah ta'ala kuma abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasai, mulkan gaba ɗaya mulkin sa ne. Sai abin da ya yadda shi za a yi, abin da bai yadda ba babu wanda ya isa. Shi yasa duk basirar mutum da hikimarsa sai ya gama abin da yake, kuma Allah ya kawo rauni a cikin abu. Kuma yaya ba zai yi ba. Wa man indahu, wanda suke ta wato ta a wajensa, ai al mala'ikatu, mala'iku kenan, mubtada ne, wato mubtada ne, khabarin sa, labarin sa, la yastakbiruna an ibadati, ai wanda suke wato ainihin fadarsa ba sa girman kai ga bautarsa, wala yastahsiruna, kuma ba sa gajiya da bautar Allah subhanahu wataala. Ai hina la ya'yuna, ba sa gajiya da bautar Allah subhanahu wataala. Na'am.
يسبحون الليل والنهار لا يفترون.
Yusabbihuna al-laila, suna yin tasbihi da dare, wannan hara da lokacin wuni, la yaftaruna, ba sa barin wannan tasbihin na dare da rana, anu gare shi. Wa huwa minhum kan nafsi minna, wato a wajen su tasbihi da za su yi ga Allah to kamar numfashi ne a gare. La yashghaluna anhu shagilun, ba abin da yake daukewa hankalin mai numfashi daga yin numfashi ko. To haka tasbihi yake a wajen mala'iku. Yadda numfashin ne yake ba ma barin numfashi a bacci ko a farke, to haka ba sa barin tasbihi, su ka dama ba bacci suke ba. Na'am.
أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون.
Amittakazu alihatan, ko kuma sun riki wasu iyayen giji ne, kayanata milal ardi, wanda suka kasance a ban ƙasa, an bi ma'ana balce lil intiqali da ita ma wannan bal din, wal hamzatu kuma lil inkari. Eh, ko sun riki wani wasu iyayen giji ne milal ardi a ban ƙasa, ka hajarin, kamar duwatsu, wa zahabin da zinare, wa fiddatin da azurfa. Kuma su waɗannan ai al'alihat, waɗannan iyayen giji, yunshiruna, su ne waɗanda za su dinga tada matattu. La, ba zai yiwu ba. Wala yakunu ilahan illa man yuhyil mauta, sai ba wanda zai zama ubangiji sai dai in yana tada matacce. To kaga duk iyayen gijin da aka yi da gumakan da sassaka su aka yi, duk ɗan adam ne ya kayansa. Duk gunkin da ka ɗauka za ka ɗan adam ne ya yi kayansa. Ko kuma ya je nemo wata dabba, ko ya nemo wani dutse ya je ya sassaƙa shi, ko kuma ya ɗauke shi ya sa mar cewa shi ubangiji ne. Amma shi wannan abun bai taɓa yadda ma cewa shi ubangiji ne. Da dabbobin da ake bautawa, da duwatsun da ake bautawa, da ƙarau ɗin da ake bautawa, da yanzu wani abun ɓacin rai, aka yi wata ambaliya a India, da yake su suna da gumaka har yanzu.
Suna bauta musu, suke suna taimaka musu gumaka. Wai da aka zo kuma aka yi ambaliya, gumaka ba su iya ɗaukan kansu su kai wani guba, sai su suke zuwa suke ɗaukan gumakan suna tattare su suna kai su wani wurare, kuma wai su ne iyayen gida. Gumakan ne wanda za a ɗauke shi sai an fitar da shi sannan zai je inda zai je, shi ba zai iya fitar kansa ba ma. Babu talib wal matlub. To haka abin ya kasance.
نعم. لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا فسبحان الله رب العرش عما يصفون.
Law kana fihi ma alihatun illa Allah, da a cikin sammai da ƙasai akwai wasu iyayen gidi koma bayan Allah, ai gairu waninsa, da fasada ta, da sammai da ƙasai wallahi da sun lalace. Ai kharaja ta an nizamihim al mushahad, da sun fita daga tsarin su wanda aka san shi, lujud tamani bainahum ala wafqil ada, domin wato za a ringa samun kowanne yana kore wanne ko ya kore kowanne a al'adance, tunda ta'addul hakim, yayin da aka ce ma akwai masu shugabanci da yawa, ai wani yana jan wani, minat tamani fi shay, kowanne yana ƙoƙari ya hana wani shigowa cikin tsarinsa, wa adam al-ittifaqi alayhi, kuma a kasa sasantawa akan wani abu, saboda haka lalacewa abin zai. Wa subhanallahi rabbil arsh, tsarki ya tabbata ga Allah, tanzihin kenan, khaliqul arsh, wanda ke mahaliccin al'arshi, wal kursi da kursi, amma ya sifuna, ga abin da suke siffatawa su kafiran nan, bihi min shariki lahu wa ghairi, wato sanya wani abin tarayya ga Allah subhanahu wa ta'ala.
نعم. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون.
La yus'alu amma yaf'alu, ba a tambayar sa abin da ya aikata, saboda shi Allah subhanahu wa ta'ala shine kawai ba a tambayar sa me yasa yayi, haka ya so haka yayi, kuma kowa sai dai ya bi. Amma yanzu kana ganin shugabancin zamani, yanzu duk shugaba ko na Amerika ne sai ya je ya karanta bajet a gaban 'yan majalisa, kuma sai an mata tambayoyi ya ansa, sannan wannan al'amarin zai zama wani abu. Kuma 'yan jarida masu tsare his ce sai sun nemi ƙarin bayani, kuma sai ya yi musu bayanin waɗannan abubuwan. To ai kaga yus'alu amma ya fa'alu, saboda bai isa ba sai an tambaye shi abin da yake. Amma Allah subhanahu wataala shine la yus'alu amma yaf'alu, ba a tambayar sa abin da yake aikatawa, wa hum yus'aluna, su ko duk ana tambayar su an af'ali, ga ayyukan su da suke yi. Saboda haka duk wanda zai ce a bi shi a matsayin ubangiji, to ya kai wannan matsayin zai iya cewa shi ya wuce a tambaye shi, shi ya wuce to Allah subhanahu wataala shine kadai, saboda shi ikon da mulkin a hannunsa suke. Am ittakhadhu min duni
أم اتخذوا من دونه آلهة قل هاتوا برهانكم هذا ذكر من معي وذكر من قبلي بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون.
Am ittakhadhu min dunihi aliha, ko kuma sun riki koma bayan Allah ta'ala, ai siwahu alihatan, waɗansu iyayen giji. Fihi istifhamu tawbihin, wannan wato istifhami ne na urustawa. Qul hatu burhanakum, wato kace ku zo man da, wato kamar shi istifhamin tawbiki kamar na gatse kenan. Ko dai suna da wasu iyayen giji ne kuma bayan Allah, to su kawo hujjar tasu mana. Qul hatu burhanakum, ku kawo hujjar taku ala zalika, wala sabila ilaihi, babu kuma hanyar da za a kawo hujjar. Hadha dhikru man ma'i, wannan shine wato zikiri na wanda yake tare da ni na al'umma ta, shine alqur'ani. Wa zikru man qabli, kuma a ciki akwai ambaton wanda suke gaba gare ni min al'umami, shine wa huwa at-taurat wal injil. To shi alqur'ani labarin wanda suke gaba gare ku, wa naba'u man ba'dakum, kuma da labarin har yanzu wanda za su zo a baya, ko kuma ma bainakum, kuma shine har yanzu yake hukunci a tsakanin. Huwa al-fasl bil hazl, kitabun la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Shine mai rarrabewa kuma babu wasa a cikinsa, babu wata ƙarya da take zuwa ta kowane gefe da alqur'ani. To shine Allah yake cewa zikru man ma'i wa zikru man qabli min al-umam, wanda ya ƙunshi abin da yake cikin at-taura da Linjila wa ghairihi ma min kutubillahi, da wasu daga littafan da Allah ya sauka. Laysa fi wahidin minha anna ma Allah ila, kuma dukka a ciki ba inda aka ce Tare da Allah ko wani ubangiji. Amma kalu da abin da suke faɗa. Ta'ala an zalika, Allah ya ɗaukaka daga wannan. Bal aksaruhum la ya'lamuna al-haqqa, dan dai daga yawa daga cikin su la ya'lamuna al-haqqa, ba sa sanin gaskiya, shine tauhidullah, kadaita Allah. Fa hum muriduna, to su kuwa suna nan a masu kauda kai anin nazar musulmi ilai, ga duban da zai sadar da su da wato kadaita Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا يوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون.
Wa ma arsalna min qablika min rasulin, kuma ba mu aiko gabanninka ba ga wani manzo, duk gaba ɗaya manzannin, illa nuhi ilai, sai mun yi wahayi gare shi. Wa fi qira'atin bil ya'i wa fathil ha'i, illa yuha ilayhi kenan, annahu la ilaha illa ana fa'budu, cewa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Fa'budu, Allah ya ce ku bauta mini, ai wahiduni, ku kadaita ni. Shine Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah. Mafificin abin da na faɗa da ni da waɗanda suka gabace ni a cikin annabawa ita ce kalmar la ilaha illallah. Shi yasa idan mutum ya faɗe ta, kada a kafirta shi. Kada a kafirta shi saboda wani kuskure ko kuma wata fahimta ko wani abu daban. Saboda wannan kalmar ita ce take ɗaukewa mutum daga sahun kafirci ta mai da shi cikin musulunci. Idan ba aka ce ya kafirta, to me zai faɗa ya dawo musulunci? Ita ce dai. Ita ce dai, kuma ba a kashewa mutum illa bi haqqiha. Ita ce dai, man qala faqad asamu minni dima'ahum wa amwalahum. Wanda ya faɗe ta ya kiyaye jininsa da dukiyarsa. Illa bi haqqiha. To wannan shine tsarin da Allah subhanahu wata'ala ya ajiye a bayan ƙasa na bauta, cewa dukkan annabawa da suka gabata da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wannan kalma ta la ilaha illallah ita ce. Shi yasa lokacin da Usama dan Zaid ya kashe mutumin da ya kalmar shahada a yaƙi, sai ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya ce da shi, kai falaka bi la ilaha illallah yawmal qiyamah, yaya za ka yi da la ilaha illallah ran tashin kiyama da ka kashe shi? Ya ce ai gani ne saboda ya ji wahalar yaƙi za a kashe shi ne. Ya ce ka keta zuciyarsa ka gani? Shi yasa ba a son tawili a kafirta mutum. Gara ka yi tawilin musuluntar da shi da kai tawilin kafirta shi. In dai yana cikin musulunci. Imam Ghazali ya ce idan akwai hanyoyi 1000 da zaka sa mutum a kafirci, ka samu hanya ɗaya da zaka sa shi a musulunci, to sa shi a musulunci. Saboda wannan kalmar ta la ilaha illallah. Saboda haka Allah subhanahu wataala ke cewa qalu ittakhadha ar-rahmanu waladan.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون.
Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu waladan, suka ce ai Allah ar-rahmanu ya riƙi ɗa, min al-mala'ikati, daga mala'iku, subhanahu, tsarki tabbata ga Allah. Bal ibadun mukramun, su dai mala'iku hum ibadun mukramuna, bayi ne waɗanda ake girmama su, innahu a wajen Allah. Wal ubudiyyatu tunafil wilada, ai bauta ta ka haifi da a cikin kuma ya zama bawanka. Ai ba zai yiwu ba, ai ɗa baya zama bawa. Al ubudiyyatu tunafil wilada. Wala yasbiqunahu bil qawl.
لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون.
Na'am. La yasbiqunahu bil qawli, ba sa wato rigayen Ubangiji subhanahu wa ta'ala a wajen furici. Ai la ya'tuna bi qawlihim illa ba'da qawlihi, ba sa faɗan maganar su sai bayan tasa. Wa hum bi amrihi ya'maluna, kuma su da umarninsa ne suke aiki. Ai ba'dahu, wato bayan umarninsa suke yin aiki. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضي وهم من خشيته مشفقون.
Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, ya san abin da yake gaba gare su da abin da yake bayan su. Ma amilu wa ma hum amiluna, abin da suka aikata da abin da za su aikata. Wala yashfa'una illa liman irtada, ba za kuma su yi ceto ba sai ga wanda ya yarda, shi Allah ta'ala, an yashfa'a lahu, cewa a yi ceto a gare shi. Wa hum Min khashyatihi mushfiquna, su kuma masu tsoro ne ga Allah. Min khashyatihi, daga tsoron Allah din ta'ala, mushfiquna, su masu tsoro ne, khaifuna kenan.
نعم.
Na'am.
ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي
الظالمين. ومن يقل منهم inni ilahun min duni, wanda kuma ya ce ni ubangiji ne koma bayan Allah, ai gairihi, waninsa, wa huwa Iblis da ila ibadati nafsi, kamar Iblis da ya kira ga bautar kansa, wa amara bi da'atiha, yayi umarni a bishi, fa dhalika najzihi jahannama, to wannan za mu saka masa jahannama, kazalika, kamar wannan, kama najzihi, kamar yadda za mu saka masa, najzi zalimin, haka za mu yi sakayya ga wanda suke azzalimai, almushriki da wanda suke mushrikai.
نعم. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون.
To Allah yake cewa awalam yarau, shin ba sa gani ne? Awalam yara allazina kafaru kenan. Shin waɗanda suka kafirta ba sa gani? Biwawi wa tarkiha ko awalam ko alam a wata kira. Alam ya'lamu allazina kafaru kenan. Anna samawati wal arda kanata ratqan, shin waɗannan ba su yi sani ba ne su wanda suka kafirta cewa da sammai da ƙasai kana taratakan, da sun zama a haɗe suke, saddan bi ma'ana masdudatin, a rufe, fa fataknahu ma, sai muka raba su, da Allah sama'a sab'an wal arda sab'an. Fatqus sama'i, to wato rabewa sama, an kanat la tumtiru fa amtarat. Fatqul ardi kuma, rabewa ƙasa, an kanat la tumbitu fa ambatat. Da ita sama ba ta ruwa, ita kuma ƙasa da ba ta fidda tsiro. To wannan maganganun malamai da yawa sun yi maganganu a kai na rataku da fataku. Akwai maganganu kamar kala uku. Wannan na ƙarshe da malam ya kawo shine ra'ayin da sahabbai da tabi'ai suke kai, cewa da sama ba ta yin ruwa, ta yi ruwa bayan da tana rataku an samu fataku. Sannan ita kuma ƙasa da ba ta fidda tsiro lokacin wato fataku, a lokacin rataku afwan, sai da aka samu fataku take fidda tsiro. To wannan shine malaman kimiyya suka fara bincike su kuma irin nasu. 1927 aka fara magana akan wani batu na cewa gaba ɗaya duniya da dunkule take sai ta rarraba. Wannan bincike yana ci gaba, yana ci gaba, sai 1964 wasu malaman kimiyya suka fitar da wata nazariya, wata theory da ta tabbatar cewa an samu wani abu da ake kira Big Bang. Big Bang ɗin wannan ya tabbatar cewa duniya da a haɗe take gaba ɗaya, daga baya ta rarraba. Wannan yana cikin ijazi na Qur'ani. Wato al-ijazul ilmi. Wato cewa Allah ya faɗi wani abu lokacin da ya saukar da wannan al'amari ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ga wata al'umma wadda take ba ta karatu da rubutu ba ce ba. Al'umma ce ummiya. Da lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zo, mutum 18 ne kaɗai suke iya karatu da rubutu. To amma aka faɗi wata nazariya wadda sai masu ilimin gaske, masu amfani da na'urori su ne za su iya ganowa. A ƙarshe suka gano cewa wannan abin da Allah ya faɗa haka yake. To amma magabata daga sahabbai da tabi'ai sai suka tafi akan batun da malam yayi na cewa da sama ba ta yin ruwa, take yin ruwa bayan an samu fataku, kuma da ba ta fidda shuka, kuma daga baya take fidda shuka bayan an samu fataku. Kuma duk wannan yana tafiya da ainihin irin abin da ilimi ya kai kansa a wancan lokacin. Wannan kuma da ya zo a wannan zamanin, Big Bang ya zo shi, to Alkur'ani ya tabbatar da shi kafin malaman da za su gano su gano. Na'am, wa ja'alna min al-ma'i, sannan muka sanya ruwa daga ruwa, annazil min as-sama'i, wanda yake sauka a sama, wan nabi' min al-ardi, da wanda yake fita a ƙasa, kullu shay'in hayyin, muka sanya kowane abu mai rai, min nabatin wa gairi, daga abin da yake tsurowa da waninsa. Ai fal ma'u sababun li hayati, ruwa shine sababi na rayuwarsa. Wannan nazariya ɗaya kenan.
Na'am.
A wajen kamar da malam ya kawo mana, malam Muhalli ya kawo anan cewa ruwa shine sababin rayuwa, in ba a shansa babu rayuwa.
Na'am.
Waɗansu malaman kuma suka ce a'a, ana magana ne akan nutfa min maniyin yumna, daga maniyi Allah ya halicci mutum, kuma sauran halittu ma da yawa daga maniyi Allah ya halicce su. Sannan sai kuma waccan ɗaya nazariyar, ita kuma ta masu binciken ilimi na zamani, da suka ce mafi ƙanƙantar ƙwayar halitta ita ce cell na ainihin halittu. Cell ɗin nan sun ce kashi 98 nasa ruwa ne.
Na'am.
Shi cell ɗin da ya zama cewa shine na halitta, 98 nasa gaba ɗaya ruwa ne. Saboda haka ɗan adam ƙwayar halittarsa ma ruwa ne.
Na'am.
Sauran rayayyen abubuwa ma ƙwayar halittarsu ruwa ne. Saboda haka ruwa shine ginshiƙin da aka gina halittar akai, shine waje Allah ɗin minal ma'i kulla shay'in hayy, kowane abu mai rai kuma.
Na'am.
Kuma wannan shi ba a tabbace yake, duk wani cell na wani abu mai rai, protoplasm ɗinsa 98% ruwa ne. Haka Allah subhanahu wataala ya halitta. Amma lokacin da Qur'ani ya zo, ba microscope ɗin da za a ga cell. Babu duk waɗannan abubuwan, babu su.
Na'am.
Amma yanzu ilimi ya ƙara tabbatar da wannan, shi ma yana cikin ijazi na Alƙur'ani.
Na'am.
Wannan kuma ra'ayi da malam ya kawo shine ra'ayin da malamai da yawa suka tsaya a kansa na cewa ruwa shine sababin a halitta. Amma kuma idan muka duba waccan ayar, wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma, wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma'in.
mimma
Allah ya halicci kowace dabba da take tafi akan ƙasa daga ruwa. To wannan ayar ce take fassara wannan a nan cewa ana magana ne akan asalin halitta ɗin.
Na'am.
Ruwa ɗin ba za mu gane cewa shine a asalin halitta a zahiri ba.
Na'am.
Amma a ilimi an gano haka.
Na'am.
Kuma a iya abin da za a iya faɗa na iliminmu a da shine cewa in ba ruwa, ko shuka ce mutuwa za ta yi.
Na'am.
In ba ruwa, ɗan adam mutuwa zai yi. In ba ruwa, dabbobi mutuwa za su yi. Saboda haka wannan fassarar kuma ta tafi akan wannan. Dama shi Qur'ani tawilatin da suke tafiya a cikinsa. Yanzu kamar Imam Al-Qurtubi, in ka ɗauko tafsirinsa, sai ka ga ya faɗi abu wajen kala 20 akan aya guda ɗaya.
Na'am.
Kuma kowanne malamai ne suka faɗa.
Na'am.
Kuma kowanne aka ɗauka za a ga cewa ya yi daidai da ilimi ta mahangar da aka ga ilimin.
Na'am.
To Allah subhanahu wataala ya ce afala yu'minuna, yanzu ashe ba sa yi imani ba bi tauhidi da kadaita ni. Ja'alna fil ardi rawasiya.
وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون.
Waja'alna fil ardi rawasiya, sannan muka sanya a ban ƙasa, muka sanya duwar watsa, su ne wato jibalan thawabita, tabbatattun duwatsu kenan. Allah tamida bihim, kar ta ringa girgiza da su ita duniya.
Na'am.
Waja'alna fiha fijajan, sannan muka sanya fiha a cikin wannan duwar watsa muka sanya fijajan hanyoyi, masalika su ne subulan, badali ne shi ma wannan.
Na'am.
Turuqan nafizatan wasi'a, wato hanyoyi wanda za su zama yalwatattu, wanda za su kai ga wasu wurare. La'allahum yahtaduna, ko sashi. Kaga duk inda duwatsu suka yi yawa, to fa sai ana neman hanya ta wajen dutsen ma.
Na'am.
Mu nan da ba mu da su, musamman ma na yankin mu da ba mu da dutse ko guda ɗaya, ba za mu iya sanin muhimmancin hanya a dutse ba. Amma wanda suke rayuwa a cikin duwar yanzu ka ɗauki yan Afghanistan, wanda ake cewa akwai jibal wa'ira a cikin Afghanistan lokacin ana yaƙi. To wannan hanyoyin da suke kan dutsen, wanda suke rayuwa a wurin suna amfana da wannan hanyoyin da Allah subhanahu wataala ya yassare musu suke tafiya a ciki. Wasu har su yi garuruwa ma akan dutse. To duk Allah ne subhanahu wataala ya hore waɗannan abubuwa ga ɗan adam. La'allahum yahtaduna, ko sa shiryu, ila maqasidihim, zuwa ga manufarsu, Fil asfari, a cikin tafiye-tafiyen su. Na'am.
وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون.
Waja'alna as-samaa saqafan, kuma mun sanya sama ta zama rufi, lil ardi, ga ƙasa, ka saqfi lil baiti, kamar rufi na gida, mahfuzan, kiyayayye, anil wuqu'i, da ba zai faɗo ba. Wa hum an ayatiha, kuma sannan su ga ayoyin da suke sammai din ma min ash-shamsi wal qamari wan nujumi muriduna, suna kau da kai, ba sa gane cewa tunda aka samu rana, aka samu wata, aka samu taurari, akwai wanda ya halicce su. La yatafakkaruna fiha, ba sa tunani a ciki. Wa ya'lamuna anna khaliqaha la sharika lahu, su gane cewa wanda ya halicci waɗannan ba shi da abokin tarayya, subhanahu wa ta'ala. Wa huwa alladhi khalaqa al-layla.
هو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون.
Wa huwa alladhi khalaqa al-layla wan nahara, shine wanda ya halicci dare da rana, wash-shamsa wal qamara, ya halicci rana da wata. Kullun, wannan kuma tanwinuhu iwadun anil mudaf ilayhi. Kullun fi falakin, wato kowanne yana cikin wani falaki. A wannan shine min ash-shams wal qamar wa tabi'u huwa nujum, suna cikin wani falaki ne mustadir, wanda yake kewayawa, ka tahunat, kamar yanda ake yin tahuna ake juya ta, fis samai, a sama, yasbahuna, suna tafiya, shine yasiruna bi sur'atin, da gaggawa, kasabih fil ma'i, kamar wanda yake linkaya a cikin ruwa. Wal tashbihi bihi ata bi damiri jam'i man ya'qil, kuma wajen misaltawa da ya ce yasbahuna din wannan, sai ka musu jam'i na abin nan, damirin jam'in ya din wannan ta wanda yake mai hankali, bai ce tasbahuna ba. Na'am.
وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون.
Wannan zalla kuma wannan ya sauka lamma qala al-kuffaru, yayin da kafirai suka ce inna Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama sayamut, ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama suka ce zai mutu. Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld, Allah ya ce ba mu sanya wani mutum a gaba gare ka ya dawwama a duniya ba, albaqa fi dunya, afa in mitta fa humul khalidun, sannan idan ka mutu su dawwama za su biya a duniya? La, ai ba za su dawwama. Fal jumlat al akhira, to wannan jumla ta ƙarshe mahallin istifham al inkari ne, istifhami ne inkari a gare su da cewa abin da suke faɗa fa ba haka ba ne, da Allah yake cewa afa in mitta fa humul khalidun, ai lan yakhlud, ai ba za su taɓa dawwama a duniya ba. A wancan ayar Allah yake cewa innaka mayyitun, kai mai mutuwa ne, wa innahum mayyitun, su ma masu mutuwa ne. To wannan ayar Allah subhanahu wataala ya ce kwata kwata dama ba a taɓa sanya wa wani mutum ma dawwama, basharu ba a taɓa sa masa dawwama. Su a waɗanda Allah ya sa musu tsawon rai ma irin su Sayyidina Khadir ne, wanda aka sa masa tsawon rai saboda ya sha ma'ul hayat tun daga lokacin Annabi Nuh zuwa ƙarshen duniya. Wannan shi ma ba dawwama ba ce. Allah subhanahu wata'ala ne wata hikimarsa. Kuma kaga da Allah ya tashi sai ya ɓoye shi ma, baya rayuwa a cikin mutane, babu wanda yake haɗuwa da su dai ba wasu manyan bayan Allah ba. Yana inda Allah subhanahu wata'ala ya nufe shi. To saboda haka babu dan adam wanda duk yawan shekarunsa zai dawwama a duniya, duk yawan likitocinsa kuwa, duk yadda za a yi dabaru na yadda za a yi ya rayu, to ba zai rayu ba, saboda Allah subhanahu wata'ala ya riga ya faɗa. Na'am.
كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Kullu nafsin da'iqatul maut, kowace rai tana ɗanɗanar mutuwa, sai ta ɗanɗanar mutuwa, shine yadda labarin yake. Kullu nafsin za'iqatul maut fi dunya, a nan duniya. Wa nabluukum, wannan ana nufin nafsu din ba kawai mutum ba, kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwa. Wa nabluukum, ai muna jarraba ku, nakhtabirukum bisharri wal khair, da abun wahala, wal khair, da na daɗi. Ka faqrin wa ginan, wani lokaci akwai talauci, wani sa'in a samu wadata. Wa suqmin wa sihha, wani lokaci a samu cuta, wani lokacin kuma a samu lafiya. Fitnatan, duk wannan dan jarrabawa ne. Maf'ulun lahu kenan. Ai li nanzura atasbiruna wa tashkuruna, za mu lura ne cin za mu duba mu ga shin za ku iya haƙuri, za ku iya godiya ga Allah aula ko kuma wa ilaina turja'una, kuma a wurin mu za ku dawo ga Allah subhanahu wa ta'ala, ku dawo ba da labarin ayyukan da kuka aikata. Na'am.
وإذا رئيك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزؤا فهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون.
Na'am, wa idza ra'aka alladhina kafaru, waɗanda suka yi kafirci idan suka ganka, in yattakhizunaka illa huzwa, wato idan suka ganka sai suna ba za su ɗauke ka a bakin komai ba. Ma yattakhizunaka kenan illa huzwan, sai abin ayi wa izgil, ai mahzu'an bihi. Yaquluna a hadha alladhi yazkuru alihatakum, sai su ringa cewa wannan ne wanda yake ambatan iyayen gijin naku, ay aibaha yake ainihin aibata su, wa hum bi dhikrir rahmani hum kafirun, su kuma wajen ambatan Allah ar-Rahman lahum a gare su hum kafiruna, su kafirai ne. Duk din wannan takidi ne.
Na'am.
Idza qalu ma na'rifuhu, idan sun faɗi abin da muka san shi. To wannan shine a irin abin da ainihin kafirai suke yi na izgili, bayan cewa su duk abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar na ambatansa ba su ainihin imani da shi sun miƙa wuya gare shi ba. Amma idan sun ga ma'aikin sallallahu alaihi wasallam sai suna magana wai yana magana akan aibata iyayen gida, iyayen gidansu, wannan gumakan nasu. To za mu tashi insha Allah a kulikal insan ko?
Na'am.
Insha Allah. Ya isa. Alhamdulillah. Akwai tambayoyi? Malam Ahmad, ko baya kusa? A yana nan sai dai wani wurin yayi. To, Malam Ibrahim. Na'am. Wasu na ba da misalin Khadiru abin da ya sa saboda kan na kewaye sani da abin da ban sani ba.
Na'am.
Ta ya zama akwai wasu wanda ban sani ba. Amma dai Khadiru shine wanda muka sani gaskiya, wanda Allah ya bashi yalwar rayuwa. Rafa'ahu Allahu ilayhi wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu.
Na'am.
Saboda haka shi ma yana nan, Allah ya ɗauke shi zuwa gare shi.
Na'am.
Allahu a'lam. To salati goma ga Annabi.
Sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Allahumma salli wa sallim.
Lafi ga marasa lafiya da wanda suke gida, Allah ya ba su lafiya.
Amin.
Allah ya ba mu zaman lafiya a wannan gari namu. Allah ya ba mu zaman lafiya a wannan masarauta tamu. Allah ya ba mu zaman lafiya a wannan jiha tamu. Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin wannan ƙasa tamu. Allah ya kiyaye mu duk wani abin da zai tada hankalinmu. Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye wannan tashi-tashen hankula da ake hatta a wuraren da ake. Allah ya yaye su gaba ɗaya daga cikin al'ummar musulmi. Ayatul kursi laqad ja'akum da lilafi. Masu neman addu'a a wurinmu, Allah ya biya bukatun mu, ya biya bukatunsu na alkhairi gaba ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ya biya dukkan bukatu na alkhairi. Duk wanda ya zo da buƙata nan, Allah ya biya mana. Wanda yake ɗaukar nauyin karatun a kafofin watsa labarai, Allah ya saka masa da alkhairi. Da duk sauran mutanen da suke neman mu sa su a cikin addu'a, to Allah subhanahu wata'ala ya biya bukatun mu, ya biya bukatunsu na alkhairi. Karanta alam nashrah da iza ja'a. Fatiha, salatul Fatiha. Tiba alaihim waladdallin.
صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، تقضي لنا بها جميع الحاجات، تطهرنا بها من جميع السيئات، ترفعنا بها عندك على الدرجات، تبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.